Ɗan hakin da ka raina.
Littafin Abokin Fira kashi na ɗaya, wallafar Dr. Muhammad Mansur Ibrahim Sokoto, wanda ni Muhammad Zaharuddin Usman na karanta. Labari na 24. Ɗan hakin da ka rena shi ke tsone ma ido. Wani dattijo ne kuma malami yake tare da ɗalibansa. Akwai kuma masu yi masa hidima su uku, kowannensu gwargwadon iyawarsa da ƙoƙarinsa. Wata rana malamin ya kwanta ciwo, sai ya yi wasici. Kasancewa baya da ɗa, ya ce a bayar da rabin dukiyarsa ga babban hadiminsa Manu. Sa'an nan kashi ɗaya cikin uku a baiwa hadiminsa na biyu, Habu. Ya ce kuma kashi ɗaya cikin tara a baiwa ƙaramin hadiminsa Ado. Bayan da malamin ya cika, aka yi masa lufafi, sai rikici ta ɓarke tsakanin ɗalibansa akan wa zai gaji kujerarsa ta koyarwa. Ana cikin haka ne wani ɗan ƙaramin almajirin malam mai suna Jibo ya zo daga unguwa kan raƙuminsa. Ya tarar da wannan rikici ya harɗe, ya yi ƙamari a tsakaninsu. Sai ya ce yana da shawara, shawararsa kuwa ita ce, a duba idan shehin malamin yana da wasici a fara zartar da shi, sannan a yi zancen wa zai gaje shi. Ko da aka duba, malamin ya bar wasicin da muka faɗa, amma bai mallaki komai ba, sai raƙuma guda 17 waɗanda yake kiwo. Manyan ɗalibansa suka duƙufa wajen aiwatar da wannan wasiya, amma kuma sai matsala ta faru, domin ba san yadda zai yi a bayar da rabin 17 ba. Haka kuma 17 ba ta iya rabuwa kashi uku ma, balle kashi tara. Haka fa ɗaliban suka wuni suna ta cece kuce a tsakaninsu. Daga ƙarshe Malam Jibo ya kaɗa baki ya ce, "Ku zo in raba muku." Nan take ya ɗauki raƙuminsa ya haɗa da raƙuman malam guda 17, suka zama 18 kenan. Sai ya kira Manu ya ce, "Ka ɗauki rabinsu," sai ya tafi da tara. Ya kira Habu ya ce, "Ka ɗauki kashi ɗaya cikin uku," sai ya ɗauki shida. Sannan ya kira Ado ya ce, "Ka ɗauki kashi ɗaya cikin tara," sai ya ɗauki raƙumi biyu, idan an haɗa guda 17 kenan. Sai raƙuminsa ya rage, shi kuma ya sake ɗaukar abinsa. A nan ne fa duk suka yi cirko-cirko, domin Allah ya bayyana musu wanda zai gaji malam Jibo ne, in dai ta fuskar ilimi ake magana. Don haka suka yanke shawara suka ɗora shi kan kujeran malam, ya ci gaba da basu karatu. Darasi: ɗan hakin da karena shi ke tsone ma ido, ba a ƙaryar ilimi.